Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Uba da ɗa kashi na 9. Alhaji ya ja ajiyar zuciya ce, ina mai shaidar Mansur ba zai taɓa aikata hakan a kaina ba. Amma kam zan ba su ko nawa ne akan su tsananta bincikar su na su faɗi wanda ya sa su suka yi min haka. Gaban Zubaida ya faɗi. Alhaji ya kalle ta ya ce, ya kamata ki tafi gidanki. Kada dare ya yi tuƙin dare ga mace babu daɗi. Hajiya Babba ta ce, da a ce Mahmud na nan ma sai ya kai ki. Amma an ki kira wayarsa ba ta tafiya, gashi ba a san inda ya je ba. Mansur kuma yana kwance tunda aka sako shi hannun 'yan sanda yake baccin wahala. Zubaida ta ce son ma iya tuƙin, bari na je gida kawai. Ta miƙe tana mai musu sallama. Da ta je gida ta daɗe tana tunanin wannan lamari. Yanzu idan sunanta ya fito a cikin wanda suke da hannu akan sace Alhaji, me za ta ce da su kenan? Dan ma babban mai laifin ya gudu. Tabbas ita kam tana tsaka mai wuya, domin a yanzu ma idan Alhaji ya ji cewar ta yi ɓari sai ya tuhume ta, don ya san bai bar ta da ciki ba. Duk da tana da dabarar da za ta ce masa wanda zai haƙura. Mace ɓarawo bai ɗauke ta da wuri ba sai wajen 2 dare ya sace ta. Da sassafe sai ga Alhaji a gidanta fuskarsa ba fara'a. Gaban ta ya faɗi ganin ya cikule, sannan da ƙyar ya amsa gaisuwarta. Zama ya kan kujera yana faɗin, Zubaida zauna mai magana ta fahimta. Ta zauna a ɗarare idonta a kansa. Wato Zubaida, na sha mamakin jin cewar wai kin yi ɓari. To ni kuma na san kafin na tafi ban yi komai da ke ba. Sannan kina al'ada na tafi na barki. Don haka ko za ki iya gaya min cikin waye? Kuma dama kina bin wasu mazan ne ban sani ba? Zubaida ta ja ajiyar zuciya cikin dakiyar zuciya ta ce, ni kaina da aka ce ina da ciki na sha mamaki, saboda na san kafin ka tafi ina period. Sai dai da likita ya min bayani ashe ana yin jini da ciki shine hankali na ya kwanta. Dakatar da ita ya da buga mata tsawa ce, ƙarya kike, ƙarya kike, ban taɓa ji ba. Ta ɓata rai tana faɗin, haba mai shuga, zargi na kake kenan? Cikin ɗaga murya ce, ke saurara Zubaida, yau babu batun wani shuga ko baby, ki fito ki gaya min gaskiya ko in sake ki. Ta ja ajiyar zuciya tana faɗin, zan fi ƙaunar sakin akan zargin da kake min da ƙagen bin maza, amma ina son ka kira wani likitan ko wata likitar ka tambaye ta akan zancen na ana ciki da period ko kwa ko ba a yi. Take ko Alhaji ya saka waya ya kira wata matron ya hau mata wannan tambaya. Matron Bilki ta gaskata masa tare da masa cikakken bayani akai har dai ya gamsu, wato dai Zubaida kurman ciki tai. Ganin ya gamsu sai ta ce, amma ka sani Alhaji, wala ba zan zauna da kai kana zargina ba. Kawai ka bani takarda ta, tabbas na yi nadamar aurenka. Ya ɗaga mata hannu yana faɗin, ba zan sake ki ba Zubaida. Amma ina son ki sani in dai kin cuce ni to ki je ke da Allah, amma Alhaji Hamza baya saki. Ya fice ya barta a baki buɗe ta zaro ido tana mamakin sa. To wannan ina ga kuma ya san da saka hannunta akan sace shin. Ashe ita kam gara da Mahmud ya bar gari da ta sha kashi gun Alhaji. Yanzu ita saki kawai take buƙatar, dama ta gaji da auren nashi ai. A kwana biyun da Alhaji ya fito, waɗannan 'yan ta'adda da suka sace shi suka sha wuya iya wuya a hannun su Sergeant Musa. Tuni suka magantu sai ga sunan Mahmud ya fito a matsayin mai aikin da ya saka su. Kowa a gun ya sha mamaki na wai ɗa ne ya saka aka sace mahaifinsa. Tabbas duniya ta zo ƙarshe. Hajiya Babba kuka ta yi. Alhaji ya ce mata, ki daina wannan kuka, don wallahi ne rantsuwa da Allah sai Mahmud ya bar min gida, don ba zan masa komai ba, amma zan bar shi da Allah. Ba kuma zan bari su azabtar shi ba, amma kam in dai kika wata maganar a kai to tare za ku bar gidan, saboda akwai sirri tsakaninmu wanda nake tattaya ki ɓoye shi na rufa miki asiri. Kuka ta fashe da shi tana faɗin, wallahi ban yarda ba, ba zan kuma aminta a yi wa ɗana sharri ba. Ya buga mata tsawa ce, ya ishe ki haka, kada ki harzuƙa ni in tona asirin ki Hajiya, ƙyale ki kawai nai ke da ɗanki, amma kam komai ya zo ƙarshe. Ba zan ƙyale shi a gaba ya kashe ni ba, dama arzikin ƴan uwansa yake ci, amma kam na gaji, duk inda yake kuma sai na sa an nemo min shi. Hajiya ta hau fitittukar faɗa tana cewa Alhaji, wallahi ba zan bari ɗana ya wulaƙanta a idon jama'a ba, kawai dama na fahimci ba son shi kake ba, to ko in har ka kore shi to ni ka kora. Ya nuna ta da yatsa yana faɗin, ki har kina da bakin magana? To ki sani in har kika goya masa baya, ni kuma zan hukunta ki da kuma bayyana sirrin da nake ta taya ki ɓoyewar. Ta fashe da kuka kawai. Duk wani abu na bincike ya hattama, an tabbatar dai Mahmud shine ya saka a yi wannan aiki na sace Alhaji, kuma an duba shi baya ko ina a cikin Kano, ba a gan shi ba. Amma wani abokinsa ya ce ya tafiya. Duka ya tara matansa yana jaddada musu cewar a yau ya cire Mahmud daga cikin yaransa, sannan zai ƙwace komai da ya mallaka masa daga gida zuwa mota da sauransu. Sannan su sani a yau yana mai ajiye sirrin da ya daɗe yana ɓoyewa na Mahmud da yake ba a matsayin ɗan da ya haifa a cikinsa ba ne. Sun da kai Hajiya Babba tai tana zub da hawaye. Tabbas Mahmud shi ya ja, domin da bai aikata hakan ba da ba a masa wannan terere ba. Yanzu shi kenan kowa ya san ba Alhaji ne ya haife shi ba. Anty Amarya ta ce a zuciyarta, to dama ɗan riƙo ne kenan. Maman yara ita ma a zuciyarta tambaya take, ashe dama agola ne? Ita ku Zubaida cewa ta yi a ranta, haba no wonder mana yake hankoron kashe Alhaji, ashe ba shi ya haife shi ba. To ɗan shege ne ko ɗan halak za su so su ji fa. Alhaji ya gyara murya yana duban Hajiya Babba ya ce, Mahmud yana cikin jarabawa ki, tunda a kansa muka sha samun matsala, har ajiye ki ne a gefe duk akan wannan matsalar.
To amma tun da ya min hakan na gaji, na kuma haƙura, kowa ya kama gabansa ni da shi. Ke kuma in kin so zaki iya ci gaba da zama da ni. In kuma ɗanki zaki bi, to sai ki neme shi, ki bi shi ku tafi tare, amma da takardar sakin ki. Duka matan ita suke kallo, ta kasa magantuwa. Shi ko Alhaji cewa mun yi aure da ke a lokacin ban san kina da ciki ba, sai da kika shigo gidan da wata 5 kika haihu na karɓi lamarin a matsayin nawa ne, alhalin ba nawa ba ne. Kin ɓoye min ne nima saboda tausayin ki karki wulaƙanta na ɓoye mutane na kuma ci gaba da zama da ke. Kin ga kuwa tun da ya min hakan zan bar shi kada gaba ya kashe ni. Kuma ina mai sanar da ke cewa in dai kika same shi ki gaggawar sanar masa ni ba mahaifinsa ba ne. Ya cire rai da samun arziki na idan na mutu dan ba shi da gado. Kuka sosai Hajiya Babba ke yi, kishiyoyinta na ta kallon ta suna jujjuya wannan lamari. Alhaji Hamza ya miƙe yana mai shirin fita a gidan, amma da sauri Hajiya Babba ta miƙe ta sha gabansa ta durƙusa ta dafa ƙafafuwansa. Idon ta cike da hawaye tana faɗin, Alhaji ka yafe mana ni da Mahmud. Ina mai neman afuwarka. Gara ka hukunta mu da kanka. Dan Allah kar ka bari maganar nan ta bazu ko su 'yan sandan su ɗau mataki da hannunsu, abin ba zai daɗi ba. Insha Allahu ni ma zan hukunta shi. Ya ɗaga mata hannu yana faɗin, ni kam ke baki min komai ba. Tun a farin da kika haife shi tausayin ki ma nake ji akan haka. Tunda ba da sanin ki kika cikin sa ba. Hakan ya zo a ƙaddarar ki. To ashe ni makashi na kawo cikin gidana. Tabbas ba zan yafe masa ba. Na riga na baki zaɓi. In kin ga kina son ci gaba da zama da ni a matsayin miji, to babu batun saki a tsakaninmu. Duk da sauran mu ɗaya, kuma dama a kansa sauran biyun suka wakana. Amma ki sani Mahmud ba zai sake zamar min a gida ba ko da ya dawo. Sannan jami'an tsaro ba zan hana su aikata hukunci a kansa ba. Dan in aka bar shi hakan, to ki sani a gaba ko ni ko ke zai kashe. Don haka in dai kina son zama a cikin gidan nan, to daga rana irin ta yau kar na sake jin an ambaci sunan shi. Kuma ki sani ko gidan yari suka tura shi ba za ki je gare shi ba, sai dai in babu aure na akan ki. Dama darajar Zubaida kika ce a baya na maida ki ɗakin ki da muka rabu, kuma na ji tausan baki da gurin zuwa ki ji daɗin zama in ba nan cikin manyan yaran ki ba, shi yasa na barki kika zama ƴaƴanki. Yana gama faɗin hakan ya wuce ta gefen ta ya fita. Sai ta fashe da kuka. Anta Amarya ta so a ce ta ji labarin Hajiya Babba na yadda aka yi Mahmud ya zama shege. Maman yara ta miƙe a hankali ta je ta kamo ta ta zauna ta a cikin su kan sita kusa da Zubaida tana faɗin, ki yi shiru Hajiya, kada yara su shigo. Ki kwantar da hankalinki, komai zai wuce, kuma ki cire damuwar Mahmud a ranki. Kada ki zo ki kamu da babbar cuta. Zan so kuma ki yi biyayya ga Alhaji saboda dawamar auren ku. Zubaida ta matso ta dafa ta tana hawaye ta ce, tabbas Hajiya, tunda na shigo gidan nan a farko ne miki rashin kyautawar rashin sani, amma daga baya da na san ke ce uwar 'ya'yan Alhaji na gyara kuma na shirya ku. Don haka ina mai baki shawarar ki zauna da Alhaji saboda yaranki, kuma kin yi girman da ya ce a cikin wuce zaman gida. Ba za mu so auren ku ya girgiza ba tunda ya ce sauran ɗaya, kuma wannan karan yana mai ikirarin barin ki gidan nan. Don haka don Allah ki da na zuciyarki. Hajiya Babba ta ɗago ta kalle su tana share hawaye ta ce, tabbas na ji na gamsu kuma na gode muku. Sannan Mahmud na bar shi ya je ya shiga duniyar, na san za ta koya masa hankali ne. Kuma yanzu zan baku labarin yadda aka yi na samu cikinsa na shigo gidan nan da ciki. Nan ta gyara zama ta fara da faɗin, a lokacin ina budurwa mahaifina ya tashin kuɗi kuma ni kaɗai ya haifa, yana ji da ni. Sannan mahaifiyata ta rasu kafin na gama sakandare, sai babana ya aure. Matarsa ‘yar Bauchi ce kuma tana min riƙon amana da gaskiya, ba ta da matsala. Ta zo har tsawon wasu shekaru ba ta haihu ba. A wani dare 'yan fashi suka shigo gidan mahaifina fashi. Sun kwashi kuɗi sosai sannan suka yi min aika-aika na fyaɗe. Su biyar ne amma mutum biyu suka haƙe min, manyan su kenan. Amma babban su shine ya fara, kuma sau biyu yana min wanda na ta ihu na fita hayyacina don yana kaina na suma. Sai da aka kai ni asibiti. Alhaji Hamza shine babban yaron babana na sirri. Shi kaɗai ya san wannan labari kuma ya tausaya min saboda dama ana ta shirin idan na kandi ya ɗaura min aure da shi. Duk da ba soyayya muke ba, wannan alƙawari ne na iyaye. Wannan abu da ya faru da ni yasa babana a wani hali na damuwa da rashin lafiya, ga dukiyarsa ta yi ƙasa. Ya zo ya kwanta jinya, kadarorinsa suka shiga ciki don sai da su aka yi. Babu abin da ya rage sai gidan da muke ciki, kuma da ya rasu ma sai aka sai da shi aka bawa Hajiya Lami matarsa ta malin ta kaba ta koma garin su Bauchi. Ni kuma kuɗin gado na yana hannun Alhaji yana juyawa har aka ɗaura aure da shi, ya sai min kayan ɗaki da su. Sauran kuma na mallaka masa, shi ma ya ɗora da yin business wanda Allah ya sa masa nasibin da har dukiyarsa ta bunƙasa. Alhaji yana so na, bai nuna min komai ba, kuma iyayensa a lokacin kafin su rasu suna so na su ma, dan dama a gunsu na zauna kafin aurenmu da babana ya rasu, saboda babana ba shi da kowa a nan, dan Zamfara ne, sai daga baya ne ma wani yayansa ya zo nan ya fara kasuwanci da iyalansa. Ƙarshen labarin dai ashe akwai ciki a jikina ba mu sani ba, sai da ya fito, tunda ba wani hankali ya cika ni ba. Na sha kuka sosai da na gano ba nashi ba ne, dan na san wannan ogan 'yan fashin su ne suka yi min a yanda ƙirgen watannin ya kama, dan ciki wata 6 aure wata 2. A lokacin iyayensa sun rasu, dan ma ba wani dangi ya cika a nan ba Alhaji, shi yasa asiri na ya rufu, shi kaɗai ne ya san ba cikinsa ba ne, shi yasa ya rufin asiri muka raini cikin tare. Saboda na so a zubar shi ya hana, ya nuna cewar tunda ciki ya nuna zan sha wahala ko na rasa raina, tunda dole sai dai a burge shi wajen fitar da shi. A lokacin Mahmud na ciki, tsanar cikin ne, amma da ya zo duniya sai Allah ya sa min son cikin, Kuma ya zo kyakkyawa da shi, kun san dai ɗan shege da kyau wanda aka haifa ba aure kenan. A lokacin da na yi haihuwa ta biyu na haifi Mansur, ba wata tazara da yawa ta shekaru, dan Mahmud bai cika shekara ta biyu ba Mansur ya zo duniya, kuma sai suka ɗanyo kama tunda duk sun ɗauko ni. Sannan Alhaji ya fi murna da ɗauki na zuwan Mansur kam, ban nuna damuwata ba don hakan ba laifina ba ne. Sannan yadda uba ke wa ɗansa komai na haihuwa tun daga kayan jarirai da hakika Alhaji yawa Mahmud, haka kuma da suka taso suka fara girma komai tare yake musu. Sai da na yi haihuwa biyu na mata wanda suke gidan miji a lokacin da Alhaji ya auro ke maman yara. Na gode wa Allah, na gode wa Alhaji dan bai gaya kowa wannan sirrin ba. Sai kawo yau da wannan lamarin sai sanadin da kuka ji. Kuma lokacin da wata rigima ta haɗa mu wanda babu wanda ya san dalilin da yasa Alhaji bai sanarwa da Habiba da Zubaida ni matarsa bace da zai auro su. Har da suka zo gidan nan suke hana ni abincin, wannan ma a sanadin Mahmud ne. Dan mukan samu yin sa'insa akan sai na tura shi karatu wata ƙasar, shi kuma ya ce ba haka ba. Ya fi son sa a nan saboda ya koya musu kasuwanci, ya fi son sa a kusa da shi. Tabbas akwai yaushe Alhaji ya fi ni gaskiya. Ban kuma san shi mai sona da ƙaunata da yaro na ba ne sai da ya sai musu gida da abin hawa a tare. Babu bambanci. Shi yasa na gano ni ce ma nake masa butulci, amma a yau na gane. Na zub da komai, zan bi Allah, zan bi Alhaji, saboda shi ɗin mijin rufin asiri ne, ya san darajar matar fari, ya san darajar riƙon marainiya. Gashi a sanadin Mahmud yaron babban ɗan fashi za mu samu saɓani. Rufe mata baki maman yarai ta ce kada ki sake faɗin haka, dan Allah kada ki dawo masa kallon ɗan babban ɗan fashi, hakan ba zai yi ba. Akwai ƙannensa da ba za mu so su ji waye shi ba, kowa da tashi kaddara, shi tashi kenan, ke ma taki kenan, haka Alhajin ma tashi kenan a kansa. Ki gode wa Allah da hakan ya zo miki a sauƙi, an jarabce ki kuma kin ci jarabawa, don haka ki ƙarasa a hakan, mu ma za mu ci gaba da rufe wannan asirin. Ta dubi Habiba da Zubaida ta ce ku ba mu haɗin kai don Allah ku ma kun ji. Habiba ta gyaɗa kai cikin sanyin jiki da tausayi. Zubaida da take hawaye ta share tana mai faɗin insha Allahu kuwa, kuma ina mai baki shawara Hajiya da ki yi ta masa addu'ar Allah ya shirya shi kawai. Hajiya Babba ta gyaɗa kai tana mai murmushin jin daɗin samun abokan zama na gari. Kwana biyu da faruwar hakan ana ta neman Mahmud guri-guri a cikin jihar nan, amma babu labarinsa. Hatta gurin aikinsa da aka ga baya nan sun tsananta bincike don sun yi zaton ko kidnapping ɗinsa aka yi. Amma da suka ji abin da ya yi a bakin jami'an tsaro sai suka rubuta masa takardar korar aiki in an gan shi kenan. A ranar da Alhaji na gidan Zubaida rigima ce ta ɓalle tsakaninsu saboda ya gano tana shan maganin fulanin. Sannan ya zo mata da maganar zai ƙaro aure da gasken gaske, kuma wacce zai auro 'yar masu kuɗi ce ta santa don yarinyar fitacciya ce tana TikTok. Samun hanyar ficewa a gidan yasa ta bijire masa ta tada ballon ba za ta zauna ba saboda karuwa zai auro ba za ta zauna da Nina SIM card ba, haka ne sunanta. Alhaji ya murmusa ya ce to ni kuma gashi bana saki ya kenan. Ta miƙe tsaye tana masa wani banzan kallo ta ce ai shi yasa bana son na haihu da kai Alhaji, saboda me ake da namiji mai aure aure, wallahi da cikin nan ma bai zube ba tabbas da zubar shi zan yi. Ya ce mata ke ma na san saboda kuɗi na kika aure ni ai, sannan kuma ki gode wa Allah kin ci na ci gashi nan kin canza, ko haka na auro ki? Ta ji wani malolan haushi cikin ranta ta ce ba haka ka auro ni ba Ƙaruna, shi yasa nake so ai ka sake ni na koma wahala tunda a wahalce ka auro ni. Wayar da aka kira shi ne ya hana ya ƙarasa maganar da ya buɗe baki da nera ya yi mata. Ita kuma ta je ga sif ɗinta ta janyo akwatuna tana loda kaya tana faɗin ba za ta ƙara kwana a gidansa ba, ta bar auren shi. Idan ta maka shi a kotu ai dole ya sake ta. Ficewa daga gidan yayi yana amsa wayar da aka kira shi wanda baƙuwar namba ce, kuma sanar masa ake akan an yi wani haɗari gagarumi wanda mutanen cikin motar suka mutu sai direban kawai. An miƙa mutanen asibiti, shi ma wanda bai mutu ba yana asibitin an kwantar da shi a wani hali yake. An tsinci wayoyinsu ana kiran lambobin iyaye da su zo su ga kowaye nasu a ciki. Alhaji ya ce eh to gaskiya babu ni a cikin iyayensu saboda babban yaro na yana tare da ni Mansur, domin yana kasuwa ma yanzu haka. Daga ɓangaren da ake kira aka ce mai da dai ka zo Alhaji, saboda an ga fa mai wayar ya saka mai fada akan lambar. Alhaji ya hau faɗa yana faɗin to na gaya muku ni ban san shi ba, kada ku ƙara kira na. Mai wayar ya ce sunan mai wayar nan Mahmud, amma ba mu da tabbacin yana cikin matattun ne ko shi ne Mira, tunda a hanyarsu abin ya faru. Mu taimaka musu muka yi muka kawo su asibiti. Duk da gaban shi ya faɗi amma sai ya dake ya ce ba ni da ɗa mai irin wannan sunan. Ya faɗa harzuƙe tare da kashe wayar don kar su dame shi ma ya kashe wayar ɗef ya sa ta aljihu. Ya bar gidan Zubaida rai a ɓace ya nufi kasuwa, kuma sai ga kiran Hajiya Babba tana kuka tana shaida masa cewar an kira ta waya ana sanar ta cewar Mahmud ya rasu. Ce mata ya to ai ya sani, ta je ya bata izini ta gano kawai. Kuka sosai Hajiya Babba ta ringa yi ganin Alhaji ya nuna mata rashin kulawa akan lamarin. Ta san shi da yake namiji shi ya cancanci ya je ya gano mata halin da Mahmud ke ciki. Ta ringa addu'ar Allah ya sa ba shi ne ya mutu ba. Tana son ta gan shi don ya nemi yafiyarta da ta Alhaji na abubuwan da ya yi. Dole ta shirye zuwa asibitin da aka gaya mata, amma sai ta sa Mansur a gaba don su tafi tare. Mansur ɗin ma ya ji ba daɗi a ransa, don ko banza Mahmud ɗan uwansa ne, ba zai ƙyamace shi ba tunda mahaifa ɗaya suka fito. Amma fa ya fita a ransa.
Ya ji kishin abin da ya wa mahaifinsa, kuma da ya ji cewar ma ba uba ɗaya suke ba, sai ya ji daɗin hakan. Amma don farin cikin mahaifiyarsa ya sa bai nuna wani abin ba, ya ɗauke ta suka nufi asibitin. Sun je ɓangaren 'yan accident sun duba, babu Mahmud a ciki, sai wanda aka ce ya rage yana can rai kwakwai mutu kwakwai. A nan suke tsammanin ko Mahmud ɗin ne, aka musu jagora ku zuwa ɗakin da yake. A wani hali suka tarar da Mahmud ɗin, fuskarsa ta kumbure da baki, kamanni sun sauya, ga idanuwansa a warwaje, ga ciwuka a jikinsa, ƙafarsa ta dama ma ta karye ɓas. In ka gan shi sai ka tausaya masa. Yana ganin hajiyarsa da Mansur ya ƙara rikicewa, yana kuka yana cewa su yafe masa, kar ya mutu da tarin zunubansa aka. Dan ya san sun ji abin da ya aikata wa Alhaji, kunyar hakan ce ta sa ya gudu. Hajiya ta rufe masa baki tana faɗin, "Na yafe maka Mahmud. Allah ya baka lafiya, ka nemi yafiyar Alhajin ma." Mansur ya ce, "Ni ma na yafe maka, Allah ya baka lafiya." Ya tausaya masa a halin da yake ciki. To da yake kuma lamarin na ajali ne, ko kwana guda bai ƙara ba a daren daga shi sai Hajiya tana riƙe da hannunsa tana bashi labarin tarihinsa da yadda Alhajin ya yi masa riƙon gaskiya. Yana hawaye yana mai jin tarin nadama. Ashe shi ba jinin gidan ba ne ba? Lallai bai kyauta abin da ya wa Alhaji Hamza ba. Ya yi sake da damarsa kam, ya ci amanarsa ta kowane ɓangaren. Ina ma baya za ta dawo, da ya nemi yafiyarsu ya sauya hali. Ya ta kuka tana ba shi haƙuri, tana masa fatan zai warke. Shi ba kukan komai yake ba na tarin zunuban da ke kansa. Tarayyar da suka yi da Zubaida, ya san tana da aure. Kai, wannan rayuwa dole ya nadama. Kuma a daren a hannunta ya rasu. Ta sha kuka kuwa don bata zaci Mahmud zai mutu a wannan lokaci ba, ganin yana maganar sa raɗau. To amma lamarin na Ubangiji ne, kwana ya ƙare. A hakan suka taho da gawarsa Kano. Dama sun riga sun farfaɗa a wayar cewar Mahmud fa ya rasu. Alhaji ya namijin ƙoƙari na danna abin a ransa. Ya sanar a masallacin unguwar. Ko kasuwa bai fita ba, da safen ƙofar gidansa cike da mutane. Ana jiran isowar gawar Mahmud don a sallace shi a kai shi. Ko kuka dai bai ba, amma mutane ba su gano ko me akwai ba. Suna ta masa ta'aziyya dai yana amsa cikin damuwa. Maman yara ma ta ji mutuwar, haka anti amarya cikin gidan su ma mutane cike dam, ana ta koke-koke, 'yan unguwa da 'yan uwa. Haka da isowar gawar ma kowa ya ƙara tsorata da lamarin. Kuma kowa tausan Hajiya Babba yake saboda sun san yadda take ƙaunar Mahmud. Dama irin waɗannan 'ya'yan a cikin yara an fi ƙaunar su. Har su ma ta yadda za a tafi da shi makabarta. Maman yara ke rarrashinta tana bata baki. Da labarin ya ji wa Zubaida ta tsoratar da wannan rayuwa, jikinta ya sanyi matuƙa gaya. Ashe Mahmud ba mai dogon kwana ba ne, lallai kana taka ne Allah na nashi. Ta ji matuƙar takaicin rayuwar da ta yi da shi na fasikanci da har ta biye masa suka ci amanar Alhaji. Gashi shi ya tafi gidan gaskiya wanda ba a dawowa. Ita tana nan da tarin zunubi a kanta. Tana ta neman mafita na yadda za ta nemi yafiyar Alhaji. Gashi tana buƙatar saki a gare shi, shi kuma ya ce ba zai sake ta ba. Haka zalika tana son a ce ta nemi yafiyarsa, amma ta wace hanya? Ta gama zama da shi na aure, sai dai ta san ba za ta iya fitowa fili ta ce masa ta yi rayuwa a sha da Mahmud ba don ya yafe mata. Allah mai ikonsa, a cikin satin kuma mahaifiyarta ta kwanta gajeriyar jinya. An kwanta ta a asibiti. Zubaida na ta jigila a kanta, ta kashe kuɗi, amma ashe jinyar ba ta tashi ba ce. Ina ta rasu ta bar su da maraici, sun zama ba uwa ba uba. To masu sauraro, bara mu dakata a nan kafin Allah ya sa mu damu ɗora daga inda muka tsaya. Da wannan Nabilan Love nake mai cewar ga wanda bai danna subscribing ba ya daure latsa mana subscribing. A taɓa liking, a yi sharing wa 'yan uwa. A cikin wannan tasha da har kullum muke nishaɗantar da ku da faɗakar da ku, wato tashar Sabuwar Mujalla.